Babban malamin addinin Musulunci kuma babban malamin ɗariƙar Tijjaniya na jihar Kano, wato Sheikh Zubairu Madiga Kano, ya fito ya fusata. Shehin malamin ya fusata sosai, ya yi kira tare da gargaɗi da jan kunne zuwa ga 'yan ɗariƙa akan Masussuka, ɗan ƙur'aniyun, malamin ƙur'aniyun da ya fito, inda Masussuka yake ci gaba da yin abubuwan da bai dace ba, yake ta ƙoƙarin rushe hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallama. Amma wasu daga cikin 'yan ɗariƙa sun nuna halin ko in kula, abin ma kamar su ko a jikinsu, inda shehin malamin ya ce wannan abin da 'yan ɗariƙa, wasu daga cikin 'yan ɗariƙa suka nuna fa ba daidai ba ne ba. Rushe hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallama ba ƙaramin mummunan hatsari ba ne ba wanda shi Masussuka yake yi, inda shehin malamin ya ƙara da cewa Shehu Tijjani da Shehu Ibrahim gaba ɗaya ba akan irin ba su yadda da wannan aƙidar ba, hasali ma adawa suke da ita kuma suna yaƙarta. Shehin malamin ya yi maganganu da yawa. Insha Allahu ‘yan uwa ku biyo mu yanzu don jin cikakken bayanai daga shehin malami Sheikh Zubairu Madigawa Kano.
Kan mu zama shashashu, dolaye, daƙiƙai, wanda mu kawai jira muke wani ya ɗebo kaya daga wani wuri, kayan bola sai zo ya ɗora mana dako mai tabi. Ina ganin ba irin mu wato ahlul ɗariƙati ana samun mushkila a cikin mu, ko jahilci ne mana yawa, gashi kuma mu gada ba, dan a cikin mu ilimi yake. Amma duk wanda ya zo da tsiyarsa a cikin mu yake kwasa tawagarsa. Duk wanda ya zo da shigantaka, kai dama ba ɗan kowa ba ne kenan, baka da iyaye a cikin addini, baka da iyaye, jira kake wani ya zo da ra'ayinsa da wani shigantakunsa ka ɗunguma ka bi. Ya kamata mu canza, mu yi tunani a cikin wannan tafiyar. Yana daga cikin abin da ake faɗa farkon sha'anin ilimai na Shehu Tijjani Maulana Abul Abbas radiyallahu ta'ala anhu, yana daga cikin farkon abin da ya haddace bayan Alƙur'ani wayannan littafan guda uku, da Bukhari da Muslim da Muwatta Maliki, abin da alƙali ya tattare su a Mashariqul Anwari, su ne farko farkon abubuwan da ya haddace. Duk karatun da muke na shekara da shekaru a kansa yake. To yanzu kai kana batijjani, wani ya zo ya ce maka Imamul Bukhari kaza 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 kaza, kuma ka zo ka yadda da shi, ka sallama masa, ko kuma yana burge ka, ko kuma baka yi masa inkari ba, aƙalla baka yi mar inkarin abin ba. To ashe, to ai Shehu Tijjani naka shi ka zamar, domin shi kuma takamarsa kenan. Yanzu Shehu Ibrahim, Allah ya ƙara masa yadda, duk inda yake da gida da tafiya da daji, yanda ake yake a gida, kaga zamanin da muke muna karatu a nan, idan muna zaune a gida, in mun yi tafiya mun aje kenan ko. To Shehu Ibrahim ba haka ba ne. Duk inda yake a duniya da kayan karatu, kuma halka ake ai karatu. Haka malamin mu Shehu Malam Halifa Malam Tijjani Shehu Abdulkadir yake faɗa, wata ran sun tashi daga Jos da magariba, sun tafi Jos, Shehu yana can. Suka je suka tara an yi wazifa, an yi komai, an yi isha, an yi majalisi, an koma masauki. Sanda suka je sun tara ana karatun Sahihul Bukhari wajen 11 dare. Shi Imamu Shehu Hassan Cisse shi yake jan karatun cikin fatafiya fa, duk an gama muƙasati da al'umma, dare da kake tsammanin kwanciya za a huta, sannan suka tara an buɗe Sahihul Bukhari ana karatu a cikinsa a masaukin. Saboda haka gida da dawa ba sa rabo da shi. To sai wani ya zo shi kuma nan ya gaya maka cewar to ai wayannan duk ƙarerai ne. Wato kaga kenan su wayannan shehunan me suka yi? Duk sun zauna sun ɓata rayuwarsu akan ƙarerai kenan. In ba baka ce baka sani ba, to su ka zaga. Yanzu Shehu Usman Dan Fodiyo shine waliyin Najeriya, da shi da danginsa. Yanzu ta yaya za ka yi ka kai kimarsu da darajarsu da ajawalinsu a cikin wannan zamanin, bayan duk abin da ka samu na addinin suna da kamasho a ciki? Ba za ka kai ba. Sun yi wa addini hidima, sun wa ilimi hidima. Babu duk duniyan nan ta Allah Tabaraka wa ta'ala irin duk hidimar da aka yi littattafan hadisi nan an yi ta a Najeriya. Shehu Abdullahi na Gwandu babban malami ne, babban wali ne, shaƙiƙin Shehu Usman Dan Fodiyo ne.
Ayyukan da ya yi a cikin Sahihul Bukhari ba sa lissafuwa, da yaban da ya yi masa. Ina yawan kawo muku baitinsa da yake faɗa, wato fiqhul Bukhari la hafit tarajimi muhakkamatul wad'i kal barajimi, wanda shi ma yana iktibasi da baitin wato Sirajuddin al-Bulqini, shine mai irin wannan baitin ya sabbaka shi da nasa da su sigar ya to ya zo ya yi aiki akan littafin nan, amma duk bai ga shi wannan waliyin mai haske da cikakken ilimi da basira da tsoron Allah, bai gano kai abin da ka gano shi ba. Kai yau kaiwa zamanin naira da kobo malam, kaiwa ka gano wannan abin, ka gano cewar kaza kaza kaza, a'a Sayyidina Ali an kirwaito hadisansa sai kaza ka. Shi yanzu ka fi shi san annabi, ka fi shi kishin ahalin gidan annabi, ka fi su duk wa'annan fada'i a cikin manzon Allah, ko ka fi su fahimtar annabi, ko kuma ka samu wani wanda kaga ya fi su gane manzon Allah. To ya kamata kan mu zama shashashu a buɗe sharu guri, kan mu zama shashashu dolaye daƙiƙai wanda mu kawai jira muke wani ya ɗebo kaya daga wani wuri, kayan bola sai zo ya ɗora mana dako ni tabi. Ina ganin ba irin mu wato ahlul ɗariƙati ana samun mushkila a cikin mu, ko jahilci ne mana yawa, gashi kuma mu gada ba, dan a cikin mu ilimi yake, amma duk wanda ya zo da tsiyarsa a cikin mu yake kwasa tawagarsa. Duk wanda ya zo da shigantaka, kai dama ba ɗan kowa ba ne kenan, baka da iyaye a cikin addini, baka da iyaye, jira kake wani ya zo da ra'ayinsa da wani shigantakunsa ka ɗunguma ka bi. Ya kamata mu canza, mu yi tunani a cikin wannan tafiyar.